Ga zuciyar nan da muke da shi is either kina bautan Allah ko kina bautan zuciyarki ko kina bautan wani abu daban. Akwai mutane da yawa da suke bauta ba Allah suke bauta ba. Akwai masu bautan zuciyarsu da yawa suna na wallahi bautan zuciyarsu suke yi. Duk abin da zaki dinga gani a kina bautan zuciyanki ne. Me yasa zaki bauta wa zuciyanki? Me yasa? Mun gane wannan? Me yasa zaki bauta wa zuciyanki? Me yasa? Ki duba ki gani, wallahi in ba kya checking ɗin kanki akwai tashin hankali. Ke magana baki iya ba, mu'amala da mutane baki iya ba, komi baki iya ba. An ka karatun Qur'ani baki sai ki ga section wannan makarantar ya fi turanci. Ke burin ki kenan, niyan kenan ta je ta iya turanci. Sauran tarbiyyar fa ina yake? Ina yake? Kamar da muka sani, ba ma haɗuwa a wannan makaranta sai Ramadan, kowane Asabar na Ramadan da ikon Allah, domin tattauna darussa wanda ya shafe mu mata, wani lokacin har maza, wani lokacin kuma da 'ya'yanmu. To wannan dalili ya sa muke haɗuwa don mu tunatar da juna abubuwan da muke yin kuskure kuma abubuwan da za mu gyara. Idan mun sani dai Allah subhanahu wata'ala sai ya zaɓi wanda zai zaɓa kafin ya kawo su watan Ramadan. Wata ne a jerin gwanon watanni 12, wata na tara shine Ramadan. Watan Ramadana wata ne mai kima, mai daraja, mai martaba, wanda a wannan watan Ramadana Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alkur'ani. A dare ne musamman, dare Lailatul Qadri, a wata na musamman, watan Ramadan, ya ba wa mala'ika na musamman, mala'ika Jibril, zuwa ga annabi na musamman sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana nuna mana cewa Ramadan kulli yaumin idan mun zo muna tunatar da juna, wata ne ba na wasa ba, wata ne wanda babu irinsa, wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake buɗe ƙofofin aljanna ya rufe ƙofofin jahannama. Muna ganewa? Wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake ninkin lada ninkin baninki. Wata ne wanda ake yin niyya kafin a fara. Mun san dama a musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana innamal a'malu binniyat, sai dukkan ayyuka sai da niyya. Mu kula da niyya cikin al'amuran mu, mu kula da niyya ƙwarai da gaske. Mu sani cewa Allah ya mana baiwa, ya mana ni'ima. Wannan ki gyara sallanki, ki gyara azumin ki, tabbatar da a Ramadana azumin ki gyararre ne. Yaya azumin ki zai gyararre? Kar ki abin da zai wa azumin ki illa da Allah. Kar ki abin da zai ma azumin ki illa. Misali, ki riƙa maganganu na guluma, na sukan mutane, na abin da ba zai amfane ki ba. Ki kula da wannan. Ki kula da duk abin da zaki shi don Allah. Misali, kyauta, sadaka, ki tabbatar da zaki shi don Allah. Kar ki bari a cikin Ramadan zuciyanki yana kullace da wani ko da wata. Dan Allah, ki yi ƙoƙari a matsayinki na musulma, ki wanke zuciyanki, zuciyanki ya zama tsaftataccen zuciya wanda zaki aiki saboda Allah. Ki gane cewa wannan wata shi ake yin budget a ciki. Ki roki Allah subhanahu wataala ya sa ki kai daren Lailatul Qadari, ki sa da rabo a cikin daren Lailatul Qadari. Mun gane wannan? Sannan ki sani cewa kina da mijinki ko kina da ƙawayenki ko abokanan kasuwancinki da waye, ki gane cewa kina da muhimmanci a cikin wannan al'umma. Ki gode wa Allah a cikin wannan wata cewa Allah subhanahu wataala ya fidda ke a cikin wata na jahiliya, yanayi na jahiliya, ko kuma a lokacin jahiliya, ya kawo ki lokaci da ake ibada da zaki abin da zai amfana da ke ƙwarai da gaske. Ke uwa kina da kaso, ke mace kina da kaso a cikin wannan al'umma, kasan da zai amfanar da al'umma, kasan da zai baki daraja, kasan da zai baki aljanna, kasan da zai sa al'umma su zama nagartattu. Don haka za mu duba mu ga mata waɗanda suka yi aiki a musulunci da ke ma za ki koya daga gare su. Kar ki mai da kanki banza, kar ki mai da kanki shashasha, kar ki mai da kanki mace mara daraja, mara kima, kar ki mai da kanki macen da ake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ke. Kar ki koyi da wasu mutane da ba musulmai ba ne irin ki. Ki zama mace wanda take ati'ullaha wa ati'ur rasul, kina da'a wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki sani ke ce mace wanda zaki sa zuciyanki ya zama mai takawa, zuciyanki mai imani, mai san Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki sani cewa al'amarin duniyan nan rudu ne a ciki. In kika ce zaki zauna ke ba zaki wani abin da zai amfana da ke ba, saboda a ce biki, ko ki je saboda ki je kina yin abu son don riya, ko ki je kina yin shirka, ko kuma ki je kina zubar da mutuncinki da kimarki, abubuwan da zaki zo kina da na sani akai a rayuwa a matsayinki na ya mace, zaki zo ki kuka da su. Wannan ya kamata yanzu mu gane, mu ga irin mutuwan da ake yi. Dan Allah mu ga irin mutuwan da ake yi. Yanzu yanzu sai kiga an kwashe bus gaba ɗaya. Yanzu yanzu sai kiga mutane sun tafi, sun kama hanya sun tafi. Yanzu yanzu kiga Matsaloli daban-daban wanda muka san da wanda ba mu sani ba ya ɗeba mutane sun kama hanya, duk sun tafi, ana ta fama a yanayi. Dan Allah, idan kika gyara, ke kin san kin taimake kanki. Mu duba mu gani inda yaranmu ya suka zama, yara sun zama tashin hankali yanzu a cikin al'umma. Mu duba mu ga yadda mu mata yanzu muka zama tashin hankali. Wani abun ma izgili muke wa Allah, ba mu san ma muna wa Allah izgili ba. Ya kamata mu gyara, mu sani mata ba haka suke ba. Lokacin da mata aka addinin Musulunci ya zo, mata sun yi wa Musulunci aiki daban-daban, wanda mace in za ta yi za ta yi, in ba za ta yi ba za ta yi ba. Ba irin mata yanzu da muka zama abin da muka zama ba. Mun manta cewa mu musulmai ne. In an ce Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam sun ce kaza, sai mu zo mu ce a'a, mu namu ne muka sani. Ba ma tunanin ɗaukar rai, ba ma tunanin kwanciyar kabari, ba ma tunanin mala'ikun nan da ba mu san su ba, mu taɓa ganin su ba, ba mu san ya suke ba. So ɗaya ake ganin su, in kun yi ido da mala'ika, ido huɗu da mala'ika, ka tafi kenan har abada ba ka sake dawowa. Wannan ya kamata mu gyara, mu san me muke ciki. Yanayin da muke ciki yanayi ne wanda dole mu ji tsoron Allah, mu gyara, mu san menene a rayuwarmu, mu kuma san menene a gabanmu, mu san menene za mu ci gaba, abin da kuma ba za mu ci gaba ba. Yau a ce kina zaune lokacin sallah ya wuce ki, yau a ce kina zaune azumin ki kin bata shi, yau a ce kina zaune ƴaƴanki kin wulaƙanta su, yau a ce kina zaune mijinki, arzikinki, ibadarki, karatunki, komai ya lalace. An wayi gari mata muna nan karatun Alkur'ani ba mu damu da shi ba. An wayi gari mata hijabi mun mai da shi abin shirme. Mun zauna har muna gani kaman a ba za ki iya ba. Duk abin da kike ganin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kun ce ba za ki iya ba, to akwai matsala. Kina ganin kaman kwana ɗaya in kika saba wa Allah, kina ganin kaman Allah ba zai kama ki ba, sai ki ta ce abu na kwana ɗaya, ki ruɗa mutane, a yi amfani da ke, a yi amfani da ke, a ta ruɗin mutane. Kuma ku sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya kirkiri wata bid'a, misali ya kirkiri wata sunnan kanshi misali da zai amfanar da mutane, wallahi duk abin da suka yi, duk abin da suka yi yana samun lada a kai. Abin da zai amfani mutane, misali yanzu, misali kamar wannan taruwa da muke yi a nan gurin yau, akalla ba a ƙasar ba ya kai shekara 10. Haka ne, da ikon Allah wacce ta assasa wannan abun, Allah ba zai manta da ita cikin al'amarinta ba. Kun ga ta kirkiri abin da yake amfana da mu kuma yake amfana da al'umma. Haka ne, kowane shekara muna haɗuwa. Duk wanda ya abin alkhairi za a bashi lada kuma za a bata lada full. Amma wanda ya kirkiri wata masifa fa da mutane suka lalace, shi ma haka yake ɗiban zunubin. Ko ɗaya ba za a rage ba a cikin zunubin, haka za a ringa lankaya maka wannan zunubin. To yaushe za ka zo yau a zo a ce kin je, ke ne yau kin je kin buɗe wushirya, kin yi wushirya, wanda wushirya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda ta yi wushiryan da wanda ta yi mata wushiryan dukkan su ana tsine musu, masifa ce da bala'i, la'anan Allah ta tabbata gare su. Don me zaki je ki wannan? Me yasa zaki je ki wannan? Ba za mu, duk abin da za mu yi, ba za mu duba ilimin sanin abin ba kafin mu yi. Misali yanzu idan muka zauna, kin samu wani abu kamar sabuwa a rayuwarki, kin samu abu sabuwa, ilimi, kamar misali kasuwanci. In an zo magana na kasuwanci, sai ki duba ki gani kasuwancin nan halal ne ko haram. Bai dace ma ki fara kasuwanci ba a matsayinki na ya mace. Ki nema malamai, ki nemi halaccin wannan kasuwancin tukuna kafin ki. Menene abin da zai amfana da ke a ciki, menene abin da zai afka ki? In ba ki haka, to tabba ki rubuta ki aje, kina cikin masifa. Duk abin da ya fito a social media sai ki ce kina tare, kawarki ta fito, kawarkin fa ba musulma ba ne. Yadda kike hukunci a ake hukunci a addinin ki da nata ba ɗaya ba ne. Ta ɗebo kasuwanci ta kawo, me yasa ba za ki je ki tambaye ingancin kasuwancin ba kafin ki, saboda ki san ki samu ci gaba kuma ki ƙara wa addinin ki ƙarko, ki sani, ta sani cewa kina da addini wanda yake guiding ɗinki, ba da ka kike yi ba. Ba za mu yi haka ba. Sai ki ji kawai sai kin afka tukuna, sai can ana miki wa'azin ma kina pretending kaman ba kya ji, ana cewa haramun ne kina ta pretending kaman ba kya ji. Sai kin ga abin yayi wata kila ta same ki ta ce miki wannan business ɗin da fa da kike yi akwai matsala a ciki, don haka ki gyara kaza kaza. To wallahi ban sani ba, kina ta ɓoyewa. In kin ɓoye ma wani, ba za ki ɓoye wa Allah ba. To wannan shi yasa muke abu a jahilce, ko da yaushe muke yin abubuwa a jahilce. Sa'annan ki duba ki gani a cikin gidanki za ki mu'amala da aurenki, a mu'amala za a aure da ke yanzu cikin masifar da ake ciki, a matsayinki na ya mace za a yi aure, a yi mu'amala da ke, kin san fa haramun ne ana faɗa, amma wai ke soyayya ne wa miji, sai ki ɓoye, sai ki ɓoye. Sai abu ya zo ya lalace, an shiga cikin tashin hankali, an shiga cikin masifa, sai kika kin fara faɗa. Miji, kina auren miji zai sa ki ki zubar da 'ya'ya, ana nan ai ki ta abortion, wai saboda sai ya zare miki ido.
Sai ya zare miki ido. Daga zaran ya fara zare miki ido, me zai miki a zare ido? Zai gaya miki cewa yana zazzare miki ido, sai ce wallahi in baki zubar da cikin nan ba, ba ni ba ke. Kin gwammaci ki saba wa Allah subhanahu wataala kansa, kin san ko kina da matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, la ta'atul makhluqina fi ma'siyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba wa mahalicci. Amfanin Ramadan, idan muka zo Ramadan, tarbiyyar da ake koyawa a Ramadan tarbiyya ce ta musamman. Ba don komi ba, saboda mu koya mu yi sharan fage a cikin al'amuranmu. Idan za mu iya, ya karuwai za su rage karuwanci a Ramadan. Idan barayi za su daina sata a Ramadan. Idan masu shaye-shaye za su daina shaye-shaye a Ramadan. Idan masu duk atrocity da munanan halayya za su daina a Ramadan. Wannan yana gaya miki ashe sauran shekarun za ki iya daurewa, ki cije, ki gaya wa Allah cikin al'amuranki, za ki iya ashe. Ashe za ki iya. Yau idan muka zo, ki duba ki gani, in kika je masallatai yanzu, kina zuwa masallatai, za ki ga maza inda aka cika, musamman a goman farko. Za ki ga kowa, kowane namiji za ki ga yana Allah Allah ya dawo gida wajen iyalansa. Gudu, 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 yana Allah Allah ya dawo gida wurin iyalansa. Ya zo ya zauna da iyalansa, a yi buɗe baki tare. Haka ne, amma sauran watannin yana nan kuma yana zaune a wani guri. Me ya bambanta sauran watannin? Ubangijin Ramadan shine ubangijin sauran watanni. Kuma duk abin da ka yi, duk abin da ka yi, ana rubuta maka. Now, musulunci ta sanya mu muna azumi na nafila domin mu gyara ayyukanmu. Mala'iku suna zuwa canjin aiki so biyu ne a sati. So biyu a sati. At every wannan, a wannan satin suke zuwa su tafi da file. Za su zo ranar Monday, za su zo Alhamis. When za su zo su tafi da file Monday, za su zo su tafi da file ranar Alhamis. Haka ne? Kowa za a tafi da file ɗinsa, sai wanda suke gaba, wanda ba sa magana su ne ba a tafiya da nasu. Wayanda suke gaba su haka za a bar musu nasu, amma kuma ke baki san wannan ba. In an ce a zo a yi sulhu, ku shirya ku yi waye, kin gwammaci wata za tana ikirari, idan gaba ne, ai ni gwana ce wajen gaba. Abun faɗa ne? Abun faɗa ne? Wata yanzu an fara Ramadan a cikin mun nan, da yawa yanzu daga cikin mu an fara Ramadan a cikin mun nan, wallahi billahi bata roƙe mijinta gafara ba. Wata yarinya ne tana zaune da iyayenta, wallahi bata roƙe su gafara ba. Wata ana zaune yanzu, ƙawayenta, zan iya miki laifi wanda na sani da wanda ban sani ba. Kuma kin ga yau mutum ya kaskanta da kanshi yana cewa dan Allah ki yafe mun abin da na miki, wanda na sani da wanda ban sani ba, ki yafe mun. Wannan yana da cikin abin da yake sa ka samu nutsuwa a ranka, duk abin da yake cikin zuciyanka ka ji ya wuce. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, laisa shadidu bisur'a, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. Mun gane wannan? So duk abin da zaki ki riƙa tuna cewa yau ke ne, gobe ba ke ba ne. Rayuwan duniya, rayuwan duniya wallahi dan kankani ne. Dan kankani ne rayuwan duniya. Rayuwan lahira shine na dindindin. Yanzu a kabari akwai wanda suka kwata shekara dubu dubbai suna cikin kabari. Suna cikin kabari. Idan baki nemi abin da zai hana, zai taimake ki a cikin kabari ba, me zaki? Amma abu kaɗan a ce wai an ruɗe ki a kai. Dan kuɗi kaɗan a ruɗe ki. Nawa za a baki a rayuwa ki zubar da mutuncinki da kimanki wajen mu'amala? Yau idan kika je kika yi zina a matsayinki na 'ya mace, zina wannan in kika yi shi, generation 10 sai ya taɓa su. Generation ɗinki 10, ko da kin tuba sai ya taɓa su. 10 generation fa. Ki duba illa irin na zina. To ba gashi society inda yake zama 10 fa generation sai ya taɓa. Ki ga ke kin yi, 'yarki da aka haifa, za ta haifa, za a yi haka, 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 haka har zuri'a 10. Sai an yi 10. Dan Allah in aka samu a nan guda ɗaya da irin wannan masifa da yake faruwa nan a duniya yanzu, ai an yi dubu. Tsakanin da Allah. So abin da zaki shine ki fara tunanin gyara zuciyanki, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau dukkan jiki ya yi kyau, idan tsokan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci, ya ce shine zuciya. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya gaya mana, ya ce shine zuciya. So abin da nake so da mu shine wannan haɗuwa, muna haɗuwa ne don mu yi wa juna nasiha, ba don mun iya ba, ba don mun sani ba. Muna yi ne don mu tsira da rayuwarmu cikin mutunci da kima da martaba. Dukkanmu nan mun san me yake faruwa yanzu. Mu duba mu gani. Muna son shugabanni na gari, amma mu ba mu zama shugabanni na gari a gida ba. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanmu nan makiyaya ne. Za a tsaye da mu a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Duk abin da ke yanzu tsakani da Allah, zaki ibada, baki san nafilfili ya zaki ba, baki san sallar farilla ya zaki ba. Tsakanin da Allah. Kuma mu duba mu gani, duk yanda zaki, in zaki sciences, kina son ki sciences ko?
Ai kina neman biology, kina neman geography, kina neman physics, kina neman maths, kina neman English. Haka ne ko? With that kina neman su dole. Haka ne ko ba haka ba ne? Wayannan gaba ɗaya dukka kina neman su, kina so ki zama standard of it, kina neman su gaba ɗaya. Ko ba haka ba? Idan kwa kina neman su, duk wayannan abubuwa in dai kina neman su, kina neman su, dole sai kin standing on them kafin ki san menene. To a matsayinki na musulma, a matsayinki na musulma, abin da kike nema ki gyara a rayuwarki, tsakani da Allah, duk abin da kike nema ki gyara a rayuwarki, me kike so ki gyara, me ba kya son ki gyara? Zaki tafi ki kwanta a kabari ne baki da sallah zaki tsira? Eh, sallah fa yana da cikin tikitin shiga aljanna. In baki da sallah, wallahi ticket ɗinki aljanna, pass, gate pass ɗinki babu. Baki da pass, in dai har baki da sallah, baki da pass. Sallah shine pass ɗinki na shiga aljanna, wallahi. Pass ɗinki ne na shiga aljanna. Idan baki da sallah, baki da pass ɗin shiga aljanna. Shi yasa kike sallan, idan kika yi sallan, ki hada da nafilfili, ki samu nutsuwa, ki samu time, ki san me kike a sallan. Sallah ana yin ta ne in an santa, ba ana yin ta ba ne kawai ki je ki ga kawai ana yi. Ba gadon sallah ake ba, koyan ta ake yi. Ba a yin ta da ka, dole ki yi ta da ilimi. Dole ki ta da ilimi. Kar ki je ki tashi kawai kina sallah, kawai kin ga kawarki tana sallah ko kin ga mamanki tana sallah. Me yasa idan mutum ya musulunta, first abin da ake koya masa shine sallah? First ake koya masa shine sallah. Haka za a nitsar da ke a koya maka Fatiha. Dole haka zaki. Saboda there is no za to kin kenan kin musulunta, tunda kin musulunta ko ka musulunta, je kawai ka zo ka zauna. Ba fa za a barka ba. Ba fa za a bar mutum ba. So ƴaƴanmu, yaranmu sai su tafi, mu tura su Islamiyya, su je su yi sallah, great sallah za su je su yi da ikon Allah. Idan sun je sun yi great sallah, sun zo sun dawo, muna zaune su gaya, "Mama, lokacin sallah kina zaune kina zazzara ido. Kina zaune kina zazzara ido. Kai da Allah rabu da ni. Mama, an yi wa'azi fa, an ce fa in baki da sallah fa akwai matsala. Mama, tashi ki je ki sallah." Kina zaune a wurin kina zazzara ido, ba abin da ya dame ki. Kuma kina zazzare musu ido, su suna gani. Yara za su je makaranta, ƴaƴanmu ne muka tura makaranta, za a ɗinka musu hijabi, a gaya musu yawo da kai babu kyau. A gaya musu, kiga yarki tana ƙoƙarin ɗaura ɗan kwali, mama tana nan bazar bazar, ta sake gashi ka wani gashin doki, tana bazar bazar a titi, wai yarta na Islamiyya. Sai an zo tukuna ran da za a zo yarinyan ki ta haddace Qur'ani ko na abu, sai kiga kin zo tana nuna mamanta. Wallahi yarinya na jin kunya, saboda ta san mamanta. Wata ma ko za a gama ana graduation award ba ta nuna mamanta ba, saboda ta san irin mamanta. Wata maman ma da farce zago zago. Wata maman kin gani, wai mama, kin tura kuma yarinyan ki Islamiyya, kuma you are proud of the girl cewa kin tura ta Islamiyya, amma at the end of the kuma ɗabi'un ki daban. Ba wannan ba, sai an je biki kiga ikon Allah. Sai an je biki, ke kina ganin duk masifan da yanzu da yake faruwa da mu a aure. Ku je ku yi research, ku je ku duba ku ga masifan da yake faruwa da mu yanzu a aure. Ki je ki research, ki duba ki ga ikon Allah. Cikin research ɗin da zaki, ki samu nutsuwa, ki je ki ga ikon Allah. Neman auren mu, bukukunan mu, zamantakewan auren mu yana cikin abin da yake ja mana mutuwan aure da bala'i yanzu. Saboda shedan ya riga ya kane kane a cikin auren mu da zamantakewan mu. Ya gama kane kane. Ya gama kane kane. Ba mu da kunya, ba tsoron Allah, ba mu da kara, babu shi. Wallahi kwata-kwata ba mu da shi. Wannan yana cikin masifan da ya bibiye mu a yau. Muka rasa inda muke ciki, muka rasa kuma me za mu yi. Cikin masifan da ya bibiye mu ne yau. Misali, zaki je saboda kar ta ji haushi, kar kawarki ta ji haushi. Har wata kawar ce miki zaki, in baki zo biki na ba ban yafe miki ba. Biki ne baki yafe mata ba, irin wannan bikin dole sai ta je? Kuma kina ji sai ka ce wata uwarki ne wannan din, ko kuma sai ka ce ita ce mai baki aljanna, sai ki ce, "To ya zan yi, mun tashi tare." Ko ƴar uwanki ne zaki saba wa Allah saboda ita? She doesn't want it. Mun gane wannan? So long as ba mu gyara wannan ba, ba mu da control in zuciyarmu. Kun ga zuciyar nan da muke da shi, is either kina bautan Allah ko kina bautan zuciyarki ko kina bautan wani abu daban. Akwai mutane da yawa da suke bauta ba Allah suke bauta ba fa. Akwai masu bautan zuciyarsu da yawa suna nan, wallahi bautan zuciyarsu suke yi. Duk abin da zaki dinga gani a kina bautan zuciyanki ne. Me yasa zaki bauta wa zuciyanki? Me yasa? Mun gane wannan? Me yasa zaki bauta wa zuciyanki? Me yasa? Ki duba ki gani, wallahi in ba kya checking ɗin kanki akwai tashin hankali. Ke magana baki iya ba, mu'amala da mutane baki iya ba, komi baki iya ba. An kawo karatun Qur'ani baki, sai ki ga, sai ki ce wannan makarantar ya fi turanci. Ke burin ki kenan, niyan kenan ta je ta iya turanci. Sauran tarbiyyar fa ina yake? Ina yake? So wayannan abubuwan ya